Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ماشي مفسر آية الجاه كو بفسر أبا بفسر أبا تو ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي, da su Yahudawa sun yi imani da Allah da Annabi Musa, walau kanu yu'minu billahi wan nabi wa ma unzila ilayhi, da at-taurat da aka saukar wa Annabi Musa, mattakhazuhum awliya, da ba su je Makka sun hada baki da kafiran Makka sun yi biyayya da yarjejeniya don a zo a yaƙi annabi ba. Ashe ƙarya suke yi, Annabi Musa ma ba su yi imani da shi ba, littafin nasa ma ba su yi imani da shi ba, tunda suka je Makka suka haɗa baki da kafirai za a zo yaƙi annabi sallallahu alaihi wasallam, wato Ka'ab ibn al-Ashraf kenan da Yahuda ƴan uwansa. Walau kanu yu'minuna billahi wan nabiyyi wa ma unzila ilayhi mattakhazuhum awliya walakinna kaseeran minhum fasiqun. Ko da yake ka riga ka sani kasiran minhum, yawancin Yahudu dai su fasikai ne, ba a maganan kirki da su, ba sa cikin hanyar Allah.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصاري ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. لتجدن يا رسول الله, لا والله تجدن ذاك سامو أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود. Ubangiji ce na rantse da zati na, a cikin kafirai masu gaba da musulunci da musulmi, wallahi babu wanda ya fi Yahudu. Su ne shugabannin ƙiyayya na musulmi da musulunci kullum har yanzu har gobe. Ratijanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu al-yahuda wallazina ashraku, daga su kuma sai arna masu tsafi. Wala tajidanna wallahi zaka samu aqrabahum mawaddatan, mafi kusa da soyayya, mafi mutane kusa da soyayyan musulmi lillazina amanu ga musulmi, wato mutanen da ba musulmi ba mafiya kusa da masoya musulmi su ne waɗanda suka ce su kirista ne, allazina qalu inna nasare. Zalika abin da yasa haka, Ubangiji ce zalika abin da yasa haka bi anna minhum qissisina wa ruhbana, domin a cikin su suna da malamai qissisina, malamai masu jagora a cikin addinin su, wa ruhbanan da malamai masu ibada a cikin su, wa annahum su nasara la yastakbirun, ba su da girman kai. Wato wannan aya ta sauka ne lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sahabbansa ya umurce su su yi hijira su je Habasha, kamar gudun hijira hakan nan. Da suka je can suna zaune suna ibadarsu, Ya ce ku koma Habasha, akwai wani basarake wanda yake adali, ba zai yarda a zalunci bayin Allah a ƙasarsa ba, tunda wannan gari ya yi zafi, ku bar Makka ku koma can. Sauran shekara 8 a hijira zuwa Madina. To da suka je suka zauna suka ji daɗin zama, sai suka ji labari wani rumors, in ji mutanen zamani, cewa ai yanzu mutanen Makka da Annabi sun yi sulhu, su kafirai sun yi Annabi, sun yi Allah sujjada, su ma musulmi sun ce gunki yana da amfani. Lokacin da aka ce afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata salisata al-ukhra alakum az-zakar wa lahu al-unsa, sai shedan ya jefa wa kafiran Makka tilkal gharaniqul ula wa inna shafa'atahunna la turtaja. Sai kafirai suka ji shedan ya jefa musu wani maganan sa na larabci a kunnen su, kun ji Annabi ya ce lalle dodannin nan ceton su abin ƙauna ne, ana kaunan dodannin nan za su yi ceto. Kafirai da suka ji haka sai suka ji da aka je wasjudu lillahi wa'budu, sai aka faɗi gaba ɗaya aka yi sujada. Suka ce shikenan an yi sulhu, yanzu Annabi ya yarda da dodanni za su yi ceto, kafirai kuma sun yarda sun yi sujada ko Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam. To suka taso suka dawo, da suka taso suka dawo sai suka tadda garin kaman da dai tsanani irin na da. Sannan suka sake shiri suka tafi da yawa a wannan lokaci fiye da na da, suka koma can. Da suka koma can suna zaune suna ibadar su. Ummu Salama ta ce kai mun ji daɗin zaman Habasha, mutanen kirki masu daɗin zama, suna zaune a can. Sai mutanen Makka suka ce to kun gani Muhammadu, in kun bari jama'a su sun koma can, to lokacin Annabi ya riga ya ƙaura ya koma Madina ba su dawo ba. To da ya ƙaura ya koma Madina ba su dawo ba, sai suka aiki Amr ibn al-As da wani mutum su je su kai wa shi sarkin Habasha hanci. Aka tara hadiya, waɗansu jemammun fatu masu kyau da kayayyaki, aka kai masa cewa ya ba da waɗannan sahabbai a dawo da su a kashe su. To da aka je suka gaya wa shi Najashi, ya karɓi hadiya, suka gaya masa, sai ya ce irin waɗannan mutanen akwai su a garin nan? Aka ce akwai su. Sai suka ce mutane ne ba ruwansu da mutane, ba za su yi sujada wa kowa ba sai Allahnsu. Shi kenan sai aka kirawo su, Jafar ɗan Abu Talib shi ke shugabancin su. Da suka zo suka yi sallama a fadan Najashi, da suka yi sallama a fadan Najashi, sai Najashi ya tambayi mutanen Makka, su ne waɗannan kuke nema? Su ne, su ne, su ne, su ne. To kuma da maganar ku, maganar mu ranka ya daɗe, waɗannan mutane mutanen mu ne, kuma suka fice daga cikin addinin mu, muke ba ma zaman lafiya da su, suka gudu suka zo gudun hijira ƙasarka, muna jin tsoro za su ɓata maka mutanenka, su ɓata maka ƙasarka, mutanen mu suka turo mu zo ka ba mu su mu koma da su. Sai aka gaya wa sahabbai, kun ji abin da suka faɗi? Eh. To me maganar ku cikin wannan? Suka ce to mu dai ranka dai ka tambaya mana su, shin mun yi kisan kai ne muka yi gudun hijiran nan da muka zo nan saboda sun biyo mu don jini? Aka tambaye suka ce walau qatratan, ko digon jini ba su zubar da na kowa ba. A tambaye su cin mun ci bashi ne, mun yi wani zamba na kuɗi ne suka biyo mu saboda wannan kuɗi? Aka tambaya, sai kafiran Makka suka ce walau dirhaman. Aka tambaye su shin kan mu bayi ne muka yi gudun bauta suka biyo mu? Aka tambaye suka ce a'a, ai ƴaƴan manyan mutane ne, ai ƴaƴan mutanen kirki ne suka lalace, shi yasa lalacewar ta ma ta dame mu. To sai Jafar ya ce to ranka ka saurare ni, mu alhamdulillah kaga yadda waɗannan suke tun wanda muke ba mu san Allah ba, ba ruwanmu da addini, ba ruwanmu da kyakkyawan abu da mummunan abu. Allah da ikonsa sai ya aiko mana da annabi a cikin falalarsa, ya sauko mana da littafi. To yanzu banda abin da littafin nan ya faɗa mana da abin da annabin nan ya mana bayani, ba abin da muke yi. Littafin yana umarni da mu kaɗaita Allah, mu sada zumunta, mu ji tausayi, ya ta littafin abubuwan, mu cika alkawari, mu riƙe gaskiya, ya ta ambaton abubuwa. Shi Jafar sarki ya ce to ai ga bakwar magana, annabi a yanzu, annabi a wannan lokaci, kai a buga ƙararrawa don Allah ce ana kiran malamai a fada. Sai aka buga ƙararrawa ana kiran dukkan malamai har waɗanda suke cikin hasumiya a daji, ana neman su a fada. Suka taru, aka ce shin akwai wani annabi ne da zai zo bayan Annabi Isa alaihi salam? To su ainihin Habasha suna daga cikin mutanen da ra'ayinsu daban yake da Kirista a wancan lokaci, domin Kirista masu cewa Isa ɗan Allah ne, a'udhu billahi, ko masu cewa Allah da kansa ne ya sauko cikin ɗan Adam, a'udhu billahi, ko wanda suka ce a'a Allah na uku ne, Isa da Maryam, a'udhu billahi, akwai wanda suka tabbata kan cewa Isa bawan Allah ne, kalima ne daga Allah, ruhu ne daga Allah. Kiristoci suna gaba da su, to su ne mutanen Habasha din. To sai malamai suka ce ai akwai bushra Isa, wato annabin da annabi Isa ya ba da albishirinsa lokacinsa yanzu yayi. Lokacinsa yayi, kai saurayi, littafin naku akwai abin da ka haddace ka karanta wa malamai su ji? Sai ce akwai. To karanta wa malamai su ji. Sai ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. Duk malai suka fashe da kuka. Kaji gaskiya, kaji maganan Allah, kaji gaskiya, kaji maganan Allah. To sai suka ce a'a, san kai da dai karatun nasu akwai wurin zagin Isa, wallahi akwai wurin zagin Isa. Sai ido ya bushe na Kiristoci, zagin Isa kuma ce akwai. Kai saurayi, da Allah cikin karatun ku akwai inda aka yi maganar Isa? Ce akwai. Karanta mu ji. Bismillahir rahmanir rahim. Wazkur fil kitabi Maryam idh intabazat min ahliha makanan sharqiyya. Kaza kaza yi ta karantawa har inni Abdullah atani alkitaba wa ja'alni nabiyyan wa ja'alni mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati wa dumtu hayya wa barran, har zalika Isa ibn Maryama. Sai ya ce ai babu inda maganan ta saba yadda Allah ya saukar mana da labarin Isa da yadda ya faɗan nan, ko kaɗan ba abin da ya saura, ba abin da ya saura wanda yake daban. Shikenan sai waɗannan mutane dai sai suka zo kamar sun zo sun yi wa annabi kamfen ne don a bi addininsa. Sai waɗannan suka bi addinin annabi sallallahu alaihi wasallam. To shikenan wannan kukan da suka yi shine yanzu ake ba da labari a nan yanzu. La tajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu alyahuda wallazina ashraku wal tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara. Zalika abin da yasa haka bi anna minhum qissisina, akwai shugabannin Kirista mutanen kirki wanda ba su canja injilan annabi Isa ba, ba su canja ta ba. Wa ruhbanan, malamai masu ibada wanda ba su cuci kowa ba. Wannan mutane la yastakbiruna, su ba su da girman kai, in sun ji gaskiya sai su bi.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. Waɗannan kiristoci wato kistisi da rubana wannan, in dai suka ji abin da Allah ya saukar, wai za su ma unzila ila rasuli, in suka ji littafin da Allah, karatun da Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai za su ma unzila rasuli, tare sai kaga ayunahum idundunan su tafidu min ad-dam'i, idon su yana zubar da hawaye. Dan me? Mimma arafu min al-haqqi, saboda abin da suka sani na gaskiya. Yaquluna, sukan ce rabbana, ya ubangijin mu, amanna, mun yi imani, faktubna, ka rubuta mu a shahidin, tare da waɗanda suka yi shaida. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi, mu zama cikin ulul ilmi, qa'imun bil qist, ka sanya mu daga cikin wanda suka yi maka shaida da kadaituwarka, suka yi maka shaida da Isa bawanka ne manzanka ne, annabi Muhammadu bawanka ne manzonka ne, ka sanya mu daga cikin wanda suke shaida mu.
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. Idan waɗansu mutanen sun ce, a yaya za ku zubar da girmanku da mutuncinku da malantanku da shugabanni, duk ku zubar da wannan ku komo kuna bin maganan Larabawa, Larabawa. Sai ce wa malana la nu'minu billahi, me zai hana mu yi imani da Allah, wa ma ja'ana min alhaqqi, da abin da ya zo mana sabo na gaskiya daga Allah. Wa ma lana la nu'minu billahi wa ma ja'ana min alhaqq wa naqma'u, muna roƙon Allah, muna nema a wurin Allah, muna kwaɗayi an ya tsana rabbuna ma alqawmis salihin, Allah Ubangijinmu ya sanya mu daga cikin bayinsa salihai.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. Annabi da jama'arsa su ne salihan bayin Allah, wanda tun zamanin da kowane bawan Allah yana roƙon Allah, Allah ya sanya shi daga cikinsu, ya zama abokin tafiyarsu. Wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin. Kowane mutum yana roƙo ya zama ya samu wannan karafka ya shiga ciki. Har Annabi Ibrahim da kansa yana ce rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin. Allah ka bani cikakken hukunci na annabci kuma ka riskan da ni manyan bayinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Haka Yusuf yake cewa tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Allah da duk alherin da zaka wa dan adam kai mini, ka mai da ni annabi, dan annabi, jikan annabi, jikan annabi, ka mai da ni kyakkyawan mutum mai farin jini mai mulki, ba abin da ka rage mini. Ubangiji yanzu abin da nake roƙonka ka sa in mutu musulmi a lahira kuma ka haɗa da manyan bayinka nan Annabi Muhammad da karafkarsa sallallahu alaihi wasallam. Wa ma lana la nu'minu billahi wa ma ja'ana min al-haqq wa natma'u, muna so, muna roƙon Allah, muna kuɗai an yudkhilana rabbuna, Ubangijinmu ya sanya mu ma alqawmis salihin tare da jama'arsa, jama'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salihan bayin Allah ɗin nan.
فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين.
فأصابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين. Wannan maganganu da suka faɗi masu kyau na addu'o'i da kyakkyawan shaida wa Allah da kyakkyawan shaida da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da wannan yanayi na kankantar da kai da kuka, fa asabahum, sai Ubangiji ya ba su lada bima qalu, saboda wannan magana. Menene ladan da ya ba su? Ya ba su jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, ya mai da su ɗan aljanna, aljannan nan dai da ka sani wanda take da magudana guda huɗu, na ruwa da na zuma da na nono da na giya, wanda ka riga ka san su. Khalidina fiha, za su dawwama cikin wannan aljanna. Ba su kadai ba, dukkan wani bawan Allah idan ya yi imani da Allah da dukkan abin da Allah ya ce imani da shi gaba ɗaya, ya kyautata aikinsa, ya zama muhsini kenan. Wa zalika jazaa'ul muhsinin, shine sakamakon dukkan wanda ya kyauta ya yi imani da Allah, musamman in ya mai da kansa a wurin Allah, an ta'budallaha ka annaka tara. Wannan shine sakamakon. Shikenan da aka yi wannan zama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya aika da takardu, hijira tana da shekara 7. Hijira tana da shekara 7 ya aika takardu zuwa dukkan sarakuna gaba ɗaya na duk duniya, ko ina da ko ina. Sai Najashi ya samu takardarsa, sai ya tura mutane wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka zo suka musulunta. Sannan kuma akwai a cikin sahabban akwai Ummul muminina, Ummu Habiba, wato matar manzon Allah yar Abu Sufyana. Ita wannan mace mijinta ya rasu a cikin sahabbai. To sai Annabi ya aika wa takarda cewa shi Najashi ya daura masa aure da ita tun daga can. Najashi ya ce ni ko ni ne zan biya sadaki, ya ba da dinari 500. Sannan aka je aka aika matar Najashi ta aike, Najashi aiki matarsa wajen wannan sahabiya yar Abu Sufyana. Ga abin da aka aiko, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana son ki, a za a daura muku aure da ke da shi, amma miji sarki mai girma sarki ya ba da sadaki. Tace ni kuwa ni ne zan ba da duk turarukan da za a yi amfani da su, kuma na baki kaza da kaza. Ta ɗauko kayayyaki da kuɗi ta ba ta. Abin da nake so, in Allah ya sa kin je wajen mijinki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ki ce na yi imani da shi, ina tare da shi, ina neman Allah ya yarda da ni. Cikin aka ɗaura mata aure, ta shigo cikin rundunan sahabbai masu dawowa, suka shigo jirage guda biyu jirgin ruwa. Daga nan suka sauka, suka shigo da suka hau abin hawa suka iso Madina. Sun iso Madina cikin watan Al-Muharram, hijira tana da shekara 6, hijira tana da shekara 6. Sai manzo Allah ya riga ya fita Khaibara, ana wajen yaƙi. Shikenan su ko sun riga sun dawo, ga sahabbai sun dawo, ga kuma yaƙi ya ci nasara. Manzo Allah ya dawo gida, sai yasa aka raba ganima da waɗansu ma sahabbai wanda ba su je wurin yaƙin ba. Da ya dawo ya ga Ja'faru, ya ce bi ayyihi ma akunu asarra aksar, bi fathi Khaybar aw bi qudumi Ja'far. Yace bi ayyihi ma akunu asarra aksar, bi fathi Khaybar aw bi qudumi Ja'far. Ja'far sai yayi ta jin daɗi, ya ce kai yau kan murna, alhamdulillah, murna ta ishe ni, yanzu da wanne zan ji ne cikin wannan murna? Na samu nasara na ci Khaybara, ko Ja'faru nawa ya dawo da jama'an mu daga Habasha.
Sallallahu alaihi wasallam. Jafarun dai daga nan shekara ɗaya ma aka yi sai je, shekara biyu kenan, shekara ɗaya ta bakwai ta takwas ya je yayi shahada a wajen Muta radiyallahu anhu. Wannan shine kissar dawowansu. Da aka dawo ta iso ta isar da gaisuwar sarki Najashi da matar sarki Najashi, sai Allah ya saukar da asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladzina adaytum minhum mawadda wallahu qadir wallahu ghafurur rahim. A lokacin ubanta shine shugaban makiyan annabi a duk duniya, shine Abu Sufyana. To sai suka yi wani, suka cuci waɗansu abokan annabi sallallahu alaihi wasallam a can. To sai ce maza maza an riga an kulla na Hudaybiya dai shekara ta shidan nan an je dama an ce an rubuta yarjejeniya sai baɗi a na bakwai ne za a dawo. In an dawo za a kwana uku, za su ba annabi garin kwana uku. To sai suka ci mutuncin wasu mutanen annabi sallallahu alaihi wasallam. To da suka ci mutuncin wasu mutanen annabi sallallahu alaihi wasallam sai shi Abu Sufyan ya taso a guje ce to bari tun annabi bai ji labari bari zo ya jaddada wannan alƙawari dai kar a ce an tada alƙawari. To sai mutanen suka zo suka yi annabi ga mutanen Makka abin da suka yi mana kaza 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 kaza, to sun mana kaza kaza. Annabi ce in dai ban taimake ku ba Allah ba zai taimake ni ba, ni ko sai na taimake ku, sai na taimake ku. To da wannan labari ya rugu a guje ya zo ya ce ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam don a jaddada wannan alƙawari fa na bara waccan ta shekara ta shida. To da ya zo sai ya iso ɗakin ƴarsa gidan manzon Allah, zai zauna sai ta naɗe shimfiɗa, ce aba yarinya ya kike min mugun hali haka, menene mugun ce? Haba baba, wannan shimfiɗan manzon Allah ne fa tsarkake ke kai ko najasa ne, ya zan barka zauna akan shimfiɗan manzon Allah, ni din ne najasa? Haba baba, dan me har yanzu baba za ka ga ni ba ta abudu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay. Haba baba, har yanzu kana nan cikin bautan gunkinka, gunki bai da wani amfani, baya ji baya gani baya komai. Ce to ni dai abin da ya kawo ni daban ba wannan maganar bace, amma in na koma yanzu nan ma sai na sake yankawa gunkina. Wato so kike kowa ya bar komai nasa a koma bi mijinki. To shikenan, to ga abin da ya kawo ni ki gaya masa, ce ni ba zan shiga maganar maza ba. Shikenan sai ya fita. Da ya fita sai ya je wajen sai na Umar, ya ce ga abin da ya dawo ya kawo ni, ina so a jaddada wannan alkawari namu na zaman lafiya. Umaru ya ji labarin abin da suka yi wa mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ai ni ko ban samu mataimaki ba wallahi, ko ni kadai na samu izini wajen manzon Allah, ko ban da mataimaki wallahi zan jin yaƙe. Bai ji daɗi ba sai ce ah bari in je wajen Usmanu, akwai zumunta tsakanin su da Usman, duk shi ma bani Umayyah ne, wannan ma bani Umayyah ne. Ya je ya faɗa masa magana ce ka gani mu garin nan wallahi ba wani wanda yake zartar da wani abu sai abin da mai gidanmu ya ce, ka tashi ka je ka neme shi. Sai ya koma wajen Fadima, ya ce da Allah ki taimaka mini ga abin da na zo duk inda na taba gangan ba, ki taimaka mini ga babanki da ni mace na shiga magana maza, to ko yaran nan naki tura su masa magana mana. To sai dai ya koma babu jin daɗi, amma dai ya zo dai ya ga ƴarsa. To shine manzo Allah ya shirya aka je shekara ta takwas ɗin aka yaƙi garin shi Makka ɗin a cikin azumi, a cikin wannan wata. An zo kenan Allah, annabi ya roki Allah, Allah kada ka ba su labari har in so garin. Ya zo kusa da gari ce to nan za mu kwana mu bari. Aka bari da daddare sai ya ce kowa ya hura wuta daban-daban a ga mun yawa. Abu Sufyan ko ya fito da shi sai ya ga wuta ta ko ina, ce menene haka, lafiya lafiya? Sai ji muryar Abbas ya ɗauko abin hawa yana zai zo a guje ya je ga mutanen Makka ga abin da fa sun kawo, ku fito ku tuba. Sai ku aka yi sa aka samu wannan dattijo. Wane ne mai maganar nan? Abul Fadl, Abul Fadl, yana kiran Abbas Abul Fadl. Sai ya amsa, sai ce lafiya? Ce babu lafiya, zo ka ji. Nan annabi ne da jama'a kowannen su nan ya fi jin daɗin mutuwa akan rayuwa, gobe za mu cika Makka. To yanzu wata shawara za ka bani? Shawara ta ka hau baya na in kai ka ka tuba. Yace yanzu in naje ba komai? Ce in Allah da inda da ni ka je ba komai. Ya ɗauke shi da daddare kokok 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 kokok, a zo nan wane ne? Ga wannan abin hawan annabi ne, wannan ko waye kansa ne? A baffansa ne Abbas. Waye a baya? Abu Sufyan. Kai madalla, Allah ya kama, Allah ya kama. Ana wuce har Aisha zo inda Umaru yake. Wane ne wannan? Abu Sufyan ne. Sai ya zaro takobi ya wajen sai Abbas ya dan Allah, dan Allah ka bari mu isa wajen mai gida, dan Allah ka bari mu isa wajen mai gida. Aka isa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka don ko bashi gaban Annabi. Wannan Abu Sufyan ne? Eh, Abu Sufyan ne. Yace ni ne, amma na san dai ba za ka ci a kashe ni ba, ai na san halinka. Ni ne, amma na san dai ba za ka ci a kashe ni ba, ai na san halinka, ba za ka ci a kashe ni, na san. Eh to ka je ya kwana a hannunka, da safe ka dawo min da shi. Sai je ya kwana hannun abokinsa Abbas, da safe ya kawo shi ya ajiye shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce to Abu Sufyan, har yanzu lokaci bai yi ba inda zaka daina bautan dodon da bai da wani amfani ka koma ka bauta Allah? Yace gaskiyar ka, dodo ba shi da amfani, wallahi da yana da amfani da yayi shekara da shekaru muna fafawa da kai.
Muna fafatawa da kai shekara da shekaru, yau shekara 21 kenan muke bugawa da kai, amma har yanzu ba wani abin da muka samu dodo ka lalle ba da amfani, da yana amfani da yayi. To ka tabbata Allah shi kadai ne, ce wannan ai na tabbata Allah shi kadai ne. To ka yadda ni manzon Allah ne, to wannan ne dai. Ka yadda ni kuma manzon Allah ce, wannan ne dai kuma. Sai abokin zumre ce in baka faɗa fa za su gama da kai. To sai annabi da ya ji tausayin sai ce to yanzu Abbas ka je da shi can ku tsare hanya ya ga wucewan jama'an Allah. To yana wucewa ana wucewa, wane ne wannan, su wane ne dokin su kaza ne, sojojin su kaza, su wane ne komandan gari kaza ne, ana wucewa. Sai ya ce oh oh, laqad asbaha mulku ibn akhika aziman ya Abul Fadl. Fadli kai yanzu ka mulkin dan dan wannan naka ya girma. Yace la, laysa hiya al mulk bal hiya an-nubuwa. To sai Allah ya jefa masa imani. Sai Abbas ya ce ka bashi wani abin girma mana, ka san mutumin naka mai son girma ne. Yace to yau in an je maka duk wanda ya shiga harami ya tsira, duk wanda ya shiga gidansa ya kulle ya tsira, duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyana ya tsira. To da aka jefa da annabi ya dora Bilal ya kiran sallah, sai mutane suka ce yanzu a rasa wanda za a dora sai wannan bakin hankaka. Sai Abbas ya sai Abu Sufyan ce kai Allah zai gaya masa fa, Allah da abin da ka faɗa fa Allah zai gaya masa. To nan aka tabbatar Muhammadu Rasulullah ta samu shiga. To wannan shine kissar Abu Sufyan surkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya musulunta kuma kyakkyawan musulunci bayan dawowan bayan waɗannan harkoki.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim. Wannan ne muke alfahari mu mutanen Afirka, mun karɓi jama'an annabi mun ajiye masa su shekara 8 kamun waɗansu mutane su karɓe su. Shekara su 8 kamun annabi ya koma Madina ya zauna. Sahabbai suna nan Afirka a Habasha, kuma nan ne su Kiristoci suke da wani abu rawan takawa da sun bi yadda lamari yake ba ɓatawa, ba ɓata, gaskiya guda ɗaya ce. Allah da ya aiko Annabi Ibrahim shi ya aiko Annabi Isa, Allah da ya aiko Annabi Isa, ya aiko, shi ya aiko Annabi Musa da Annabi Isa, shi ya aiko Annabi Muhammad, ai sai abi shi ne kurum. Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim. Amma dukkan mutanen da suka kafirta wa kazzabu bi ayatina suka ƙaryata ayoyin mu alqur'ani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulaika waɗannan kan bata tashi ba, ashabul jahimi su ɗan wuta ne, bata tashi ba, tana nan.
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa'azi, yayi wa'azi, ya kudaitar da mutane lahira, ya kudaitar da mutane jihadi, ya banzar da sha'anin duniya, har sahabbai suka yi ta kuka. Sai suka je suka yi wani taro a gidan Usmanu bin Mas'ud, kamar su Abdullahi bin Mas'ud yana cikin su, kamar Abu Zarr yana cikin su, kamar Miqdad ibn al-Aswad yana cikin su, kamar shi Usman bin Mas'ud din mai gidan. Suka taro suka ce yanzu abin da za mu yi, kowannen mu ya alkawari daga yanzu nan mu zama gwaraji, ba ruwanmu da mata, ba ruwanmu da komai sai jihadi sai ibada. Har suka yi shawarar za su yanke zakarinsu, ba sai mutum ya zakari ma zai aure, za su kwana sallah, za su wuni azumi, da an buga gangan tafiya wajen yaƙi suna shirye dama. To suna cikin wannan sun gama shirin su kenan, sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum wa la ta'tadu. Ya ku mu'minai, la tuharrimu, kada ku haramtawa kanku tayyibati ma ahallallahu lakum, abubuwa masu daɗi waɗanda Allah ya halatta muku. Domin Ubangiji ya ce kul man harrama zinatallahi allati akhraja lil ibadi wat tayyibati min rizqi. Allah bai haramta abubuwa masu daɗi ko masu kyau ba. Allah bai haramta a ci abinci mai daɗi ba, ko a sa riguna masu kyau, ko a gina gida mai kyau, ko a auri mata masu kyau, ko a yi waɗansu abubuwa masu kyau na jin daɗin duniya, Allah bai hana ba. Dama ya ce hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya. Ai jin daɗin duniya ma ai ba kawo shi don wani ba sai don musulmi. Yadda kai ganin nasaru التي أخرج لعبادي والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. Lahira kan ba za a zubar a jujiyo balle kafiri je samu. To sai aka saukar da wannan aya.
Cewa kar ku haramta wa kanku abubuwan masu daɗi wanda Allah ya halatta muku. Wala ta'tadu, kada ku ƙetare iyaka. Inna Allah, shi Allah, la yuhibbul mu'tadin, baya son masu ƙetare iyaka. Sai annabi ya ɗauko mayafi yayo masallaci, sai ya hau minbari ya huɗu ba, ya ce fa ma balu aqwamin, bayan ya ce alhamdulillah yayi kirari wa Allah, fa ma balu aqwamin yatanazzahuna an shay'in kuntu af'alhu, fa wallahi inni la'alamuhum billahi wa atqahum lahu, wa inni asumu wa uftir wa usalli wa anum wa atazawwaju bin nisa, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Yace dan me waɗansu mutane suke ƙin yin wani abu, waɗansu abubuwa da nake yi ne, abubuwa wanda ni ma ina yin su, mutane sai sun ƙi abubuwan, to ni gani ni ne, wallahi na fi kowa sanin Allah, wallahi na fi kowa tsoron Allah, amma duk da haka wata ran nakan yi azumi, wata ran nakan sha ruwa, wata ran wani lokaci nakan yi qiyamul layli, wani lokaci nakan yi bacci, kuma ina auren matana. To duk wanda ya bar sunnata ba ruwana da shi. To sai suka tuba daga wannan. To akan la tuharrimu tayyibati ma halallahu lakum wala ta'tadu, kar a shiga, kar a wuce iyaka. Duk wanda ya nemi jin daɗi cikin haramun ya wuce iyaka. Duk wanda ya bar jin daɗi ya ƙi ya wahal da kansa, kawai halal ne ya ƙi ya wahal da kansa, shi ma ya wuce iyaka. Akan cikin wannan ne akwai wani bayani wanda na soma sai karatu ya ƙare a rannan akan maganan tsotson mama, la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum. Tsotson mama na ba da fatawa a rannan, ban samu lokaci ba sai aka tashi. Shi mai ba da fatawa kullum in zai ba da fatawa, in an tambaye shi sai ya faɗi mazhabarsa kamun ya faɗi sauran mazhabobi. A shan mama a mazhabar malikiya, idan mutum ya ci abinci ya ƙoshi daga barin shan mama, in ya wuce shekara 2, to in ya sha mama, wannan shan maman ba zai hukuntar da wani hukunci ba, balle ya haramta aure. To amma ko da sau ɗaya mutum ya tsotsa, a wasu mazhabobi sai mutum ya tsotsi biyu ko uku, saboda wasu mazhabobi ko sai ya wuce uku, saboda la tuharrimul mustatu walal mustatani, la tuharrimul imlajatu walal imlajatani. A wasu mazhabobi sai mutum ya tsotsa sau huɗu, a wasu mazhabobi sai mutum ya tsotsa sau biyar daban-daban, wato khamsu rada'atin mutafarriqatin yuharrimna. To akwai hadisin Sahalatu bintu Suhailin. Sahalatu bintu Suhailin ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullahi, Salim Maula Abi Huzaifa ya zama namiji ya balaga, yakan shiga wajen mu ba tare da mun kula ba, wani lokaci mutum bai da mayafi sai ka gan shi ya shigo, yaya abin yake? Sai ce ardihi ya harum alayki, ki shayar da shi mama mana ya haramta gare ki, ko ya shiga baki da mayafi ba komai ya zama muharramin ki. To sai wannan hadisi Aisha ta rawaice shi, da ta rawaice wannan hadisi cewa ki shayar da shi mana ya haramta gare ki. To sai ni da nake maganan nan, Shehu na Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce anna man rada indi fi halil kibar kamar anna man rada fi halil kibar kamar indi kamar rada fi halil sigar. Mazhabi mazhabu Aisha ta Ummul mu'minin, mazhabata mazhabar Aisha ta Ummul mu'minin ne. Ko da mutum babba ne in ya tsotsi maman mace ta haramta gare shi. To amma in abu saboda haka ne ni wannan shine Shehu na shi yasa na ba da wannan fatawa, kuma zai hana in yi bayanin fatawoyi ba. A cikin wannan ya faɗa a faɗe kuma ya aikata a aikace. Wani lokaci ya yi rashin lafiya a Iko, akwai matar Alhaji Ramadan na Fatakwal tana shiga wajensa tana hidima, tana shigar da likita ana tafinta, sai abin ya masa nauyi, yake cewa matan nan ba muharrama ta bace, tana shigowa daga ni sai mayafi, tana kawo likita ana tafinta. Sai ya gaya wa matarsa sai da Bilkisu yar Abdul Malik, ki shayar da ita ta haramta gare ni nan gaba, tun in ta sha mamanki ko ta shigo wuri na ana cikin mayafi ba komi. To wannan shine mazhaba da na ba da fatawa a kanta. To amma idan wani abu ya faru irin wannan, mutum ya iya takalidi da mazhabar malikiya da waɗansu mazhabobi, don mutum ya sha mama bayan shekara 2 ba zai haramtar gare shi ba. Wallahu wasi'un, shi ilimin addini wani abu ne mai yalwa. Saboda haka amma dai a kiyaye, a kiyaye, a daina yin waɗannan abubuwa domin al'adun nasara ne. Ta yaya mutum da hankalinsa ya tsotsi matar matarsa ba mamansa ba, maman matarsa, wannan al'adun nasara ne. Wanda abin ya faru gare shi ba zai haramta masa matarsa ba yanzu, saboda ya yi taƙalidi da mazhabar malikiya, ba zai haramta masa matarsa ba in ya taɓa faruwa gare shi, amma ya kiyaye.
La tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin.
وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. Ya ku jama'an manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda kuka yi wannan shawara cewa za ku yanke zakarinku, za ku kwana sallah, za ku wuni azumi, za ku zama kullum kuna shirye. Wani ya ce na haramta kaina cin nama kenan har abada. To na ce kada ku yarda ku haramta wa kanku abin da na halatta muku, kar ku shishigi. Wa kulu mimma razaqakumullahu, ku ci abinci irin wanda Allah ya arzukta ku halal. Wato wajibi ne ga mutane ko da yaushe su riƙa neman halalinsu, ga hanyar halal a buɗe kuma da yawa. Hikimatu, hikimatu, hikima. Wato da wannan haruffa ne Allah yake arzikta bayinsa. Hi, hirasatu noma, ki, kasabu nema, ma, mirasu gado, tu, tijaratu saye da sayarwa. Waɗannan hanyoyi sun ishi mutum neman abinci. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Mutum ba zai kwanta ba ya ce ya saba da jin daɗi, amma yanzu babu jin daɗin, bari ya je 419, bari ya je fashi da makami, bari ya je ya zamba. Duk wannan ba shi da kyau. Kowannen mu zai aikin da zai amfani kansa, ya amfani jama'a ƙasa, sannan kuma ya rayu ba sai ya yi rashin gaskiya ba. Bismillah. Za ka shiga musulunci ko? Musulunci ko? Kana jin Hausa? Kana ji ko? Kai haka. Ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda ka faɗa ka ce ka tabbata tun daga zuciyarka har bakinka Allah shi kadai ne, shine mai sama, shine mai ƙasa, shine yayi mu, shine ubangijin mu shi kadai. Kuma kace ka tabbata annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Kuma kace ka tabbata Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, wanda Allah halicce shi da aya. Ka tabbata ko? Alhamdulillah, ka zama musulmi kenan, muna yi maka murna. Akwai abin da zai biyo baya, wato zaka je kai wanka, kai sallah. Kullum za ka yi sallah, a koya maka yadda za ka yi sallah. Kullum akwai sallah biyar, kuma yanzu ba za ka sha ruwa ba sai rana ta faɗi. In rana ta faɗi, kai niyyar mu karasa wannan azumi tare da kai. Allah ya baka dama ka samu dukiya, ka yi zakka, ka samu dama ka je haji. Kuma irin wannan wanka da zaka yi yanzu, in ka yi mafarkin mata mani ya fito maka, dole sai ka yi irin wannan wanka sannan ka yi sallah. In ka yi aure, in ka kwanta da matarka yadda ake kwana da mata, dole sai ka yi irin wannan wanka ka yi sallah. Allah ya kiyaye, ko da ya faru ta wani mummunan hanya, Allah ya kiyaye, dole sai ka yi wannan wanka. Menene sunan ka na da? Yomi. Yanzu wani suna kake so? Abubakar Siddiq. Malam Abubakar, malam mai maka wannan, Malam Abubakar. Allah ya tabbatar mu da mu da kai duka cikin musulunci. Masha Allah. A taimaka masa. Oh, mutane, Allah bai hana mutane su ji daɗin duniya ba. In ka riga ka saba daɗin duniya, to in daɗin ya kau, ba sata za ka yi ko 419 ba, aiki za ka yi sosai wuri janjan. Wata rana wani mutum ƙato ya zo wajen wani malami, ya ce, "Malam, talauci ya dame ni, ka roƙa mini Allah in samu dukiya." Sai malami ya ce, "To ni in na roƙi Allah, Allah zai karɓa, za ka samu dukiya, amma fa sai na gindaya maka sharuɗa ka ɗauka." Yace, "Yadda nake jin nan malam da talauci, ai duk abin da aka ce in yi in samu kuɗi, wallahi zan yi." Yace, "Za ka yi?" "Zan yi." Eh, to shi kawo takarda, za a yi maka rubutu. Sai je sai farar takarda ya kawo, sai aiki wani almaji ce, "Gaje ka soke min takardar nan a wuri kaza kamun na tashi." Ya je soke ta. Sai malam ya je ya sayo masa gatari, ya sayo masa magirbi, ya sayo masa fatanya, ya sayo masa lauje. Ya ce, "Gatarin nan ka je ka kama daji a wuri kaza, ka dinga saran itace, duk wanda yake miƙaƙƙe ne ka tara shi ya zama tsano, wanda yake karkatacce ka tara shi ya zama shaftare, wanda yake da gufa ka tara shi ya zama itace mai gufa, kai ta sara har Allah ya kawo damana." Yayi ta sara, ina tarawa, ina tarawa, ina tarawa har damana ta zo. Da damana ta zo sai ya kama aiki, ya ce, "Sharaɗi na na rubuta, ba za ka dawo gida ba, kar ka yadda ka zo gida tun ba a rufe kaji ba, kada ka yadda kuma ka fita bayan an buɗe kaji. In kaza ta ganka shikenan layata ta karye. In dai kaza ta ganka a gida to layata ta karye. Ka fita tun ba a buɗe kaji ba sai an rufe kaji kuma ka dawo." Yayi ta aiki, yayi ta aiki, yayi ta aiki, yayi noma da yawa. Sannan da kaka ta yi, waɗannan itatuwa aka sayar da su duk gaba ɗaya. Aka sayar masa da abin da ya yanka da lauje, abin da yi na zanaku, ya sayar da zanaku, aka sayar masa zanaku, aka sayar masa da cifci, duk aka sayar, itatuwan duk aka sayar. Sai aka taimake shi.
Aka sayi bawa aka haɗa masa, ya taimaka masa noma, kayan gonansa aka sai da shi aka saya masa bayi. Sai ya ta yi noma da bayinsa shekara ta biyu kenan. Shekara ta uku sai aka saya masa dabbobi da wannan kaya, bayi sun taru kuma ana sai da wannan kaya. To da shekara ta cika ta uku sai ya ce ka dawo gida, aiki na ya cika. Ya dawo gida aka nuna masa dabbobin da aka saya masa da waɗannan bayi da suke taimaka masa, duk shine yayi abinsa da kansa. Ga kuma abin da ya noma yana zaune, ga kuma itatuwansa na bana an sayar, zanakunsa na bana an sayar, abin nan ciyawarsa ta bana an sayar. Yace duk wannan naka ne. Sai ce kai yaro da na aike ka bara waccan waccan, ka je ka aje min takarda, je ka ɗauko. Sai je ya ɗauko takarda, sai kaga takarda ka wallahi maka rubutu ba maka roƙon Allah ba, ban maka rubutu ba, ban maka roƙon Allah ba. Dama dukiyar tana nan ne a gaɓoɓinka, kaki kaki ka motsa ta fito. Dukiyar tana nan cikin gaɓoɓinka, kaki ne ka motsa ta fito. To haka kowa zai yi. A tsaya ƙwarai da gaske, mutum ya zama mai kishi, kada a gan shi yana roƙo ma, balle a gan shi yana bara, balle a gan shi yana 419, balle a gan shi yana sata, balle a gan shi yana fashi da makami. Wannan abin kunya ne, ba zai raya mu, ba zai raya ƙasa ba. A ci abinci mai daɗi a gidaje masu kyau, amma cikin halal. Allah ya yarda. La tuharrimu tayyibati ma halallahu lakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Wa kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba. Ku ci duk abin da Allah ya arzukta ku halal, wanda yake halal ne, tayyiban kuma halal mai daɗi, halal mai daɗi, wato halalan tayyiban. Tayyiban kalima ce wadda take duk abin da zaka gani kai sha'awarsa dan kyau, tayyibun ne. Duk abin da zaka sansana ka ji kamshin sa, tayyibun ne. Duk abin da zaka ji magana ka ji daɗi, ko waƙa ko wani busa ka ji daɗi, tayyibun ne. Duk abin da zaka ɗanɗana baka ka ji daɗi, tayyibun ne. Duk abin da zaka shafa ka ji daɗin shafawarsa, tayyibun ne. Amma ko babban tayyibun ya zama halal, ya zama halal. Allah ko bai hana ba. Saboda haka ai ta ƙoƙari a bauta wa Allah, a ji daɗin duniya, a je lahira kuma a ji daɗi, a zama rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Halalan tayyiba. Wa kulu ma razaqakum halalan tayyiba wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Allah yana ce kullum a ji tsoron Allah. Hausawa suna ce mai togaciya maki faɗa ne. Kullum Allah ce a ji tsoron sa. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Allah yana ba mu tsoro da zatin sa. Allah bin tsoro ne ko bai ce a ji tsoron sa ba. Wattaqullaha allazi antum bihi mu'minun. Ku ji tsoron Allah ɗin nan wanda kuka ce kun yi imani da shi, mun yi imani da shi.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام 3 أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام 3 أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, to mun riga ko mun yi rantsuwa, abubuwan nan duk da muka kulla, shawarar da muka kulla nan mun riga mun yi rantsuwa akai, yaya za mu yi? Sai Allah ya saukar da wannan aya ta mafitan rantsuwa kuma. La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum. Allah ba zai kama ku da abin da kuka rantse na gangan ba. Wato rantsuwa an kasa ta kashi uku: akwai lagawul yamini, akwai yaminul hinsi, akwai yaminul ghamusi. Lagawul yamini, rantsuwa ta fito da bakin mutum kawai bai shirya ba, to wannan ba a ɗaukanta a komai. Ha kuma wani abu mai kama da abu ka rantse a kansa, misalin wani mutum kake jira mai marsandi mai kwala iri kaza, kana jiran sa kenan, sai ga wata mota mai wannan irin kwalan ya ta bullo, sai kace shikenan gashi alhamdulillah ya iso ma, gashi nan ya iso, wallahi ya iso gashi nan, sai ya zo ya zan ba shi ba ne. To shikenan wannan lagawul yamin ne, ba kafara, domin abin da ka gani a kansa ka rantse. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha wa ma shayna illa bima alimna. To haka kuma kana magana kurun sai rantsuwa ta zo ba shiri, wannan ma ba komai. Amma wallahi sai na yi kaza, idan baka yi kazan ba to dole sai ka yi kafara.
Wallahi ba zan ƙara yin kaza ba, to in dai ka ƙara yin kazan to sai kafara. To a nan idan abin da ka rantse za ka yi shi ɗin nan in farilla ne, wannan maganar banza ne dama, wallahi sai na yi sallar azhar, ko baka rantse ba ai dole ne za ka yi sallar azhar. To in kace wallahi sai na kwana sallah, to wannan ne fa. Wallahi sai na wuni azumi gobe, to wannan ne fa. Duk abin da ba farilla ba Allah yana so a yi shi, ka rantse da Allah za ka yi shi, to ya zama nuzuri a kanka. Duk abin da yake farilla ne, ko ka rantse ma banza ne, ko baka rantse ma banza ne, wajibi ne wannan akan ka. Abin da yake haramun ko baka da iko ka rantse, wane shi ya auri matata, eh shi ya aure ta, da ta gama idda shi ya aure ta, eh wallahi sai na fidda matarsa na aura. To kaga kai shi ya auri mace halal, kai kuma kana neman ka aikata haramun. To wannan menene mafita? Mafitarsa sai kai kafaran wannan rantsuwa, kada ka fitar masa da matarsa. Amma wata in ta fita da kanta ka iya aurenta, sai kai kafaran wannan rantsuwa. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya yi rantsuwa akan zai saɓi Allah, kada ya saɓe shi. In ya yi rantsuwa akan zai aikata alheri, ya aikata. Saboda haka rantsuwa aka sa ta wannan kashi uku. Kashi na farko dai wannan ba hukunci. Kashi na biyu shine yake da hukunci. To in ka rantse za ka yi abu baka yi shi ba, to lalle sai ka yi kafara. In ka rantse ba za ka yi abu ba sai ka yi shi, ka yi kafara. In ka rantse ba za ka yi ba kai, sai ka yi kafara. In ka rantse za ka yi ba ka yi ba, sai ka yi kafara. Wanda kuma da gangan ka san ƙarya kake yi, ƙarya kake, abu bai faru ba, sai ka ce wallahi tallahi ya faru, to wannan bai da kafara sai jahannam. Shi na ake kiran gamus. Wallahi tallahi na gan shi, kai ko ba gan shi ba. Wallahi tallahi ya faɗa kuma bai faɗa ba. Wallahi tallahi an yi kaza ba a yi ba, to wannan sai jahannama kawai, ba wani kafara. Amma su Shafi'awa sun ce ai aka yi kafara wa wannan ta hinsi ma balle ta gamus, ai lallai ne sai a yi mata kafara ita ma ta gamus din, a cikin mazhabar Shafi'iyya kenan. To saboda haka sai aka sa su suka yi rantsuwa. Na riga dai na ce man nazara an yuti Allah falyutihu wa man nazara an yasi Allah fala yasi. Duk wanda ya bakace, musamman in hada da rantsuwa akan zai bauta wa Allah abin da bai zama dole akan sa ba, to ya zama dole ya yi shi. Duk wanda ya rantsuwa ko ya bakace zai sabi Allah, to ya bar abin kar ya yi, sai kai kafara. Kamar yadda Sayyidina Abubakar ya rantse ba zai ƙara bai Mistahu abinci ba, saboda ya shiga cikin maganar hadisul ifki. Sai Ubangiji ya ce wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yutu ulil qurbi wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal yafu wal yasfahu ala tuhibbuna yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Ya rantse da Allah ba zai ƙara ba dan ƴar uwarsa abinci ba, tunda ta shiga maganar ƙaryan da aka yi wa Aisha. Allah ta ba babba irin ka ai bai kamata yi haka ba ya Abubakar, ulul fadli, babba mai daraja irin ka ai ba zai haka ba. To kaga sai yayi kafara ya mayar masa da abincinsa. To haka idan ka rantse ba za ka yi, misali ka rantse da Allah ba za ka yi ƙara yin auren ƴar Kaduna ko ƴar Zaria ko ƴar Kano ko ƴar Bauchi ba ko ƴar Borno, ka rantse, sai wata ta zo maka ta zama ɗaya daga cikin waɗannan garuruka, kuma ba yadda za a yi ka hana kanka neman aurenta, to sai ka yi kafaran sannan ka aure ta, bayan don ka riga ka rantse. To haka dai abin da ba za ka yi ba in ka ce ba za ka yi ba ka rantse, in ka yi sai ka yi kafara. Abinda kuma ka ce za ka yi in baka yi ba sai ka yi kafara. La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Amma Allah yana kama ku da abin da kuka kulle a zuciyarku kuka tabbatar cewa lallai abu kaza sai na yi shi, wallahi tallahi, lallai abu kaza ba zan yi shi ba, wallahi tallahi, ka kulle a zuciyarka, ba a fisgi abin ya fito daga bakinka ba, la wallahi bale wallahi, ba haka ba. To wannan dole yana da kafara, kamar yadda a Bakara yake ce mana la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum wallahu ghafurun halim. Nan ko ce bima aqadtumul ayman, abin da kuka kulle a zuciyarku kai niyya kuka rantsuwa ba za ku yi ba, to in kun yi sai kafara. Wanda kuka ce za ku yi in ba ku yi ba sai kafara. Fa kafaratu, to ya za mu yi kafara? Allah ce fa kafaratuhu it'amu asharati masakina. Kafara yadda ake yin ta, ciyar da miskinai guda 10. Idan aka samu mutum ɗaya gidansa ya lissafa maka matansa biyu ne, ‘ya'yansa shida ne, gashi shi kuma ya zama ga mutum tara kenan ko? Gashi daga uku, sai ya ce yana da wani bakonsa wanda yake zaune a gidansa, mutum 10 kenan, sai ka bashi mudu 10 na ciyar da mutane miskinai. In kuma ka samu ke kuru-kuru ga su, ka ba su abinci, ka ba su abin miya, wato abin da zai ishi mutum mudu guda, abin da zai ci mutum kenan. In ka ƙara akan yadda aka yi, ka kyauta.
Mutum 10 zaka ciyar. Fa it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum. In ka zo ciyarwa kuwa, wato ba za a ce dole sai ka nemi abin da ya fi tsada ka ciyar da mutane ba, to kaman shinkafa, a'a, ba kaman shinkafa ba. Kuma za ka nemi wani abin da ya kasa a cikin darajar abinci kaman shi, ga matsakaici dai, min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum, ko kuma kai wa miskinai 10 tufa, kai musu jamfa guda 10 da hula, ko gari guda 10 da hula, aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, ko kuma ka yantar da bawa ko baiwa. Anan akwai khilafa, itlaqi ne tahriru raqaba, to taqyidin can raqabatin mu'minatin zai kulla wannan koko ba zai kulla ba, akwai khilafa. Yana daga cikin abubuwa guda 12 masu khilafa. Wato a wannan dai duk bawan da ka samu, ko kafiri ko musulmi ko mace ko namiji, in ka yantar yayi, tunda tahriru raqaba, yantar da wuyan bawa ko baiwa. Faman lam yajid, wanda bai samu ciyarwa ba, bai samu tufatarwa ba, bai samu yantar da bawa ba, fa siyamu salasati ayyam, sai ya azumin kwana 3. Zalika kaffaratu aymanikum idza halaftum, wannan shine zai kankare muku laifin rantsuwar ku in ta karye. Kaffaratu aymanikum idza halaftum wahfazu aymanakum. Don Allah, Allah yana kiran mu, don Allah mu musulmi mu kame bakin mu, mu kiyaye kanmu yawan rantsuwa. Wahfazu aymanakum, mutum kada ya rantse sai abin ya kama, tunda Allah da kansa yana rantsuwa, annabi da kansa yana rantsuwa, la tulawunna fi amwalikum wa anfusikum. Annabi yana rantsuwa, Allah yana rantsuwa in ta kama, ba hana rantsuwa amma zai ya zama ta kama, kada mutum ya zama yawan rantsuwa. Wa hazu aymanakum kazalika, kamar yadda kuka ji wannan bayanai, yubayyinu Allah, Allah zai ci gaba da yi muku bayanin ayatihi, ayoyinsa, la'allakum tashkuruna, ko kwa gode, mun gode wa Allah.
Wannan takarda ta fito daga ɗaliban Kaduna Polytechnic, suna ƙara godiya saboda zuwa ziyartar da suke maka, kuma ka ba su lokaci mai yawa ka amsa musu tambayoyin suke yi. Suna da da'irar su ta wazifa a cikin wannan makaranta, kuma suna godewa. Allah ya ƙara maka karama da girma da ɗaukaka. A cikin tsaron wancan takardar suna tambaya cewa amsan da ka bayar na shekarar jiya na mai shiga wazifa, kana cewa ban da shan taba, wannan ke yana nufin cewa wanda ke shan taba ba za a bashi wazifa ba?
Sai ya alkawari ya bari.
Kuma suna so a musu addu'a Allah tabbatar da su cikin ɗariƙar Tijjaniya.
Allah tabbatar da mu gaba ɗaya cikin ɗariƙar Tijaniya, Allah ya raya mu cikin musulunci da ɗariƙar Tijaniya, ya tashe mu cikin musulmi masu yin ɗariƙar Tijaniya mabiya waliyai, wato wanda suke da uwa a murhu kenan, su ne mutum ya samu Shehu Tijani a gidan annabi.
Dan Ibrahim, Sarkin Zazzau, dan Ahmadu, makaman Zazzau, dan Umaru Walin Zazzau, wanda ke aiki a Habibu Bank. Ya aiko wani takarda, abin da ya sa zan karanta wannan takarda ta aiko Allah kuma su mura. Shine domin mun samu wannan takarda irin su da yawa, kuma ba Shehu ne ya kamata ya bashi amsa wannan takarda ba, amma mu da ke tare da Shehu ya kamata mu bashi amsa wannan takarda. Mun gode masa ƙwarai da abin da ya yi game da wannan karatu namu. Yana nuna da yana mai bakin ciki ne ƙwarai, saboda sai Shehu ya ƙaura, wane ne zai gaji matsayin Shehu ya dinga wayar da kanmu cikin addinin musulunci da bayani na karatu irin wannan? To alhamdulillah, wannan watan azumi sai ya yaye masa wannan bakin ciki nasa, saboda sai dai Aliyu yana karatu. Alhamdulillah, shi Shehu yana da ɗa wanda zai gaje shi ko da Shehu baya nan. To alhamdulillah, ina so ƙara sanar da shi mun gode masa irin waɗannan takardu da yawa. Bayan ma sai dai Aliyu Sisa, sai Ibrahim da yake mana wannan karatu, shi ɗan Shehu ne na biyar wanda ke jami'ar Azhar ta Misra, wanda yake ya sun haddace Qur'ani. Ba shi kaɗai ne, ba su kaɗai ne suka haddace ba. Ko na 16 in ya zo nan cikin yayan Shehu, kamar yadda wannan yake yi haka shi ma zai yi. Alhamdulillah, ba fariya ba ne, amma muna godewa Allah na cikin farala da ya yi mana. Wannan ɗaya ne daga cikin baiwar Allah na cewa duk wanda cikin Allah, Allah zai taimake shi. Da Shehu dukansu yadda kaji Aliyu nan na yi, haka kowannen su yake yi. Akwai ɗaya ma daga cikin su wanda kwanan nan zai zama dokta, ko kuwa ma ya zama ko. Ya ƙara master's a Misira, yanzu yana Scotland.
Zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu dhul fadli azim. Allah ya mana gafara, Allah ya mana gafara, Allah ya mana gafara. Wa ma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allah ya mana gafara. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Su kuma masu kyautata zato da mu, Allah ya saka musu da alheri. Masu mana kyakkyawan zato, Allah ya saka musu da alheri. Masu mana kyakkyawar addu'a, Allah ya biya musu bukatunsu. Alheran da suke gani game da mu su ma Allah ya ba su alheran har fiye da waɗanda suke gani. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya wa dan uwansa addu'a, Mala'ika zai tsaya kansa, kai ma laka mislu zalika, laka mislu, kai ma Allah ya baka irin wannan, kai ma Allah ya baka irin wannan. Na gode, Allah ya saka musu da alheri masu waɗannan irin addu'o'i. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana ƙasar mu, ya kiyaye mana addinin mu da imanin mu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya saukar da albarka mai yawa a Najeriya. Allah ya haɗa kan mu, Allah ya ƙarfafa musulunci, Allah ya jika musulmi maza da mata, rayu da mace da albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓi addu'o'in mu da addu'o'in da muke musu addu'a albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله. الحمد لله. إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنساب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا, Ubangiji yana kiran mu gaba ɗaya zai ba mu umarni na ƙarshe akan maganan giya. An saukar da ayoyi guda huɗu a Ƙur'ani wanda suke maganan giya. Aya ta farko ana zaman Makka ne. Ana zaman Makka aka saukar da min samaratin nakhili wal anabi tattakhizuna minhu samaran wa rizqan hasana. Kaman an yabi yadda ake samun kuɗi game da giya a wancan lokaci. To da aka dawo Madina sai Sayyidina Umar yana ce sha'anin giyan nan wataran sai an hana mana sha. Ni ina ganin halin addinin nan ba zai dace da halayen giya ba, wataran zaka ji an hana giya. To sai mutane suna ce to ai dai ba a hana ba. To har aka kai tambaya, yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Ya Rasulullahi, mutane suna tambayan ka labarin giya da caca, ka ce akwai zunubi mai girma cikin sha'anin giya da sha'anin shasha, fihima ismun kabirun wa manafi'u lin-nas, amma kuma suna da amfani a wurin mutane. Akwai babban zunubi kuma akwai amfani. Babban zunubin shi da ya riga an sani wanda za a bayyana a wannan aya ta yau. Babban amfanin kuma shi mashayin giya in ya sha giya zai mance da dukkan bakkan cikinsa, ya ji daɗi, ya bacci, ya faɗi abin da yake so, hankalinsa ba ya riga ya tafi. Caca kuma mutum in ya yi sa'a zai ci kuɗi da yawa ba tare da wahala ba. To ana cikin wannan, to sai wasu sahabbai da suka ji an ce fi ma ismun kabirun wa manafi'u lin-nasi, akwai zunubi mai girma amma akwai amfani, sai suka dubi janibin babban zunubi suka ce na amfanin wani amfanin da zaka samu bayan ka samu zunubi babba, sai suka bar shan giya. Waɗansu ko suka ce tunda yake ba hana ba za su riƙa sha. Suna sha, aka je wani biki aka sha giya aka bugu, sallan magariba ta yi, sai aka tura limami ya yi musu sallah. Sayyidina Ali ne ma aka ce ya yi musu sallah din. To ya karanta kuliya, a cikin kuliya la abudu ɗin nan, la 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 ɗin nan da ake faɗi duka kuliya baya faɗi a cikin karatu. Ya ce kuliya yar kafiruna abudu ma ta'buduna antum abiduna ma abudu, haka dai. To sai Allah ya saukar da cewa ya ayyuhal ladina amanu la taqrabus salata wa antum sukari hatta ta'lamu ma taquluna. Ya ku mu'mine, daga yau na hana mutum in ya sha giya ya bugu kar ya kusanci yin sallah, sai hankalinsa ya dawo ya san abin da yake faɗa tukuna yi sallah. To sai sahabbai suka ce ah wannan. To sai wasu sahabbai da suka ji an ce fi ma ismun kabirun wa manafi'u lin-nasi, akwai zunubi mai girma amma akwai amfani, sai suka dubi janibin
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.